Ina fata mun gane. Saboda haka Allah ta'ala ce alfuqara'u iyali, su fakirai mabukata iyali na ne. Sai ce wal aghniya wakalai. Ga ranar masu dukiya, ga ranar dukiya, ba a ce gwamnati a nan ba, nan ba a kira gwamnati ba. Ce alfuqara'u iyali wal aghniya wakala'i, sai ce mawadata su ne wakilai na akan waɗannan iyali. Allah yana nuna kaman ba shi, amma ya bar wa wakili. Me yake nufi kaman ba yana ba wai ba yana ba, abin da yake nufi a nan dukiyar ya ga damar ya ba kowa, ka zan ba ka da buƙata kun kowa, komai kana da kowa, abin da duk kake da buƙata kana ci, abin da wancan ke da shi kai ma kana ci. Sai Allah ta'ala sai bai yi haka ba, sai ya ɗauko miliyan 100 sai ya ba ma wancan, kai sai ya ɗauki 100,000 sai ya ba ka. Kenan da ɗarinka ta ƙare za ka fara kan hararin ƙila lokaci kaza ya yi, ƙila wani zai ɗan yi mana kaza, sai ka ji shiru. Haka ne ko ba haka ba? To wakilcin da Allah ta'ala yake faɗa kenan, ya ce duk wanda ya ci amanar wakilci na, ya cancanta ya wakilcin, na ba shi wakilcin ya ƙi, to a ranar kiyama yana daga cikin waɗanda suke ƙasƙantattu na ƙarshe. Wani hadisin ya ce abakan Allah ta'ala wanda ya fi fushi da shi daga cikin mawadata shine bakhil, shine marowaci. Kamar yadda a cikin fakirai mu mabukatan wanda Allah ta'ala ya fi fushi da shi ranar kiyama shine fakiri mai girman kai. An gane ba girman kan da ake nufi a nan wai ba a ce ai ni ba mai girman kai da na ji wayo ba ni da shi zan je ce annabi wayo Allah a'a, ba shi ake nufi ba. Girman kai kowa ya riga ya san shi, abinda ya kamata ka yi amma girman kai ya hana. Ba yawan roƙo shi ne rashin girman kai ba. Allah ya tsare mu. Saboda haka mu kasance cikin bukatun ɗan uwanmu, sai Allah ta'ala ya kasance cikin bukatunmu. Abin da ya sa na ce zan yi magana a kan wannan, na ce saboda gwamnati da daga wurinta ake samun sauƙi ta ɓangarorin rayuwa kala-kala, harkar makaranta, harkar asibiti, harkar abinci, harkar abubuwa da dama daga gwamnati ake samun sauƙi. Ta sassanya tallafi, ta yanke farashi, shinkafa kar ta wuce kaza, gero kar ya wuce kaza kaza. Duk waɗanda suke da shekaru daga 40 zuwa baya ya san akwai wannan ƙa'ida. Sanarwa ma ake a rediyo, doka ce kar ka sai kaza ƙasa da kaza ko sama da kaza. To yanzu babu, gwamnati ta ce duk ta cire ne tallafi, kenan kowa ya ji a jikin shi, ko a ilimi, a wajen abincin sayarwa, a wajen komai. In tafi Nijar in siyo abu ₦100, in zo in ce sai 1000 zan saida, ba ruwan gwamnati, ita dai ta anshi tas ɗinta a hanya. To shi yasa na ce zan jawo hankalinmu a kan wannan. Manzo Allah sallama ya ce man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati. Tunda gwamnati ta kukkulle duk wani agaji da za ta ba wa mabukata zuwa gare ta, to ni da kai mu tuno wannan hadisi. Ina da sararin da zan taimake ka ka toshe wata kafa ta ɓangaren iyalinka, ta ɓangaren karatunsu, ta ɓangaren ciwonsu, ta ɓangaren abincinsu ko suturarsu ko makamancin haka. Bukata ne sai ka shiga cikin buƙata ta ka taimaka, ko na shiga cikin buƙata ta na taimake ka. To kamar wancan hadisi, ranar lahira Allah ta'ala sai biya ma buƙata. In kwakwaƙi za ka je kana buƙata, Allah ta'ala ce a duniya na nemi kai mun kaza kake, ka ce a ya Ubangiji kai ne wani, yaya za ka buƙaci kaza? Ce wani a lokaci kaza bai buƙaci kaza ba ka hana shi, da ka ba shi da ka same ni a wajen. Saboda haka da ni mai magana da ku masu saurare, kowa ya san halin shi, kowa ya san ƙarfin shi, Kowa ya san irin taimakon da zai iya bayarwa a daidai wurin da zai iya bayarwa. In ka ba da ka fita, in ba ka ba da ba, da kai da mai biliyan 100 matakin ku zai iya zama ɗaya a ranar kiyama. Domin kai da kake da 5,000, ga makwabcinka bai da ko ₦100, ya shiga cikin buƙata, matar shi za ta haihu ko wani yanayi, ko kana kallo an goyo yaran shi, ka kasa yin wani abu. Sai Allah ya rubuta sanda ka tafi gaban shi kana neman buƙata, sai ya hana ya kabas. Haka mai wancan biliyan 100 wanda kila shi kake kallo ya zo ya wannan taimakon bai yi ba, shi ma sai Allah ya kama, sai ga ku a wuri guda. Shin akwai daɗi a ce ga ku an tara ku a wuta, shi saboda ya sha, ya ci, ya yi abubuwa, ya ji daɗin rayuwar shi, shi yana can ƙasa, kai kana sama a cikin wuta? Akwai daɗi? Zai daɗi? Ba zai daɗi ba, ƴan uwa. Bai ka mu ji tsoron Allah. Kowa ya san abin da ke kan shi na daga haƙoƙi na zamantakewa. Mu fita batun gwamnati, mu koma mu ta mata addu'a. Addu'a za mu yi ne gare ta ba a kanta ba. An hana ni mata mummunan addu'a. Amma idan abu ya kai ya kawo, ana yi mata shirya, Allah ya shirya da ita in mai shiga ce, in ba mai shiga ce Allah ya ƙwace abin na Allah ya ƙwace abin ya ba masu wanda za su yi adalci. Allah ta'ala ya taimake mu, lokaci ya yi. Kuma daga cikin dai abubuwan da nake faɗa, mu duba masallacin mu. Ya kamata 'yan Barnawa masu sallah masallacin nan, ko dan wannan gorin da muke mana, liman ya hau mimbari masallaci bai kai rabi ba, ya kamata mu gyara, mu ji tsoron Allah. Wannan kaɗai na iya kama mu. Da ni liman ne, wata rana idan na zo na hau mimbari, zan takaita huɗu ba cikin minti 10 da sallar da komai a yi a sallar ne, kowa ya zo bai bisa baki. An saba ai ƙarfe an ce kuma saba ba. Ƙarfe nawa aka ce a zo masallaci? Samun juma'a muna faɗaitar da ku kullum, muna faɗaitarwa. Abin da ake kira juma'a, samun shi ka zo masallaci kafin liman ya hau mimbari. Liman na hawa mimbari baka samu juma'a ba, ka samu sallah kaɗai. Da kai da mai azahar matsayin ku ɗaya. Har shi ya ɗan kamata da raka a kuɗi. Saboda haka mu gyara, Allah ta'ala ya ba mu ikon gyarawa. Abin da muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladan shi. Kurakuran da muka kuma, Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ya zauna da ƙasar mu lafiya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم قد حوائجنا وحوائج من طلب منا الدعاء يا ربنا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم تب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب.